Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo, wanda bidiyon namu na yau insha Allah zai mana magana ne akan ƙasar da ta fi kowace ƙasa arziki a duniya, ƙasar da ta fi kowace ƙasa tattalin arziki a duniya. Domin sanin ƙasar da ta fi kowace ƙasa tattalin arziki a duniya, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, muna roƙon wanda bai danna alamar nan ta subscribe ba ya daure danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da aka saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. A Amerika ita ce ƙasa ta farko da ta fi kowace ƙasa arziki a duniya, wanda tana da mutane da yawa sosai, wanda mutanen da ke cikin Amerika sun kai wato miliyan 900 har ma da 600, wanda mutane ne masu yawa sosai. Wannan shine wato highest population ɗin da yake a cikin wato ƙasar Amerika. Sannan kuma suna da arzikin da ya kai wato dala tiriliyan 6.68. Wannan shine arzikin da suke da shi na ɓangaren kuɗi. Sannan suna da language language da suke yi wato a wato cikin America. Akwai Spanish, akwai English, akwai wato Portuguese, akwai France, akwai Thailand, wato Creole da dai sauransu. Akwai language language da yawa da ake yi a cikin America. Sannan kuma wato manya-manyan cities da suke cikin America, wato manya-manyan garuruwa, na farko akwai Sao Paulo, akwai Lima, sannan kuma akwai Mexico, sannan akwai New York City, akwai Bogota, sannan kuma akwai Rio Janeiro, sannan kuma akwai Santiago, sannan kuma akwai Los Angeles, sannan kuma akwai Caracas. Wato sannan kuma na ƙarshe, wato wanda ya kasance a na 10, shine Buenos Aires. Wannan su ne wato jerin cities guda 10 da suke manya a cikin garin America. Sannan America tana da sojoji da na sama da na ƙasa da na ruwa, wanda yawansu ya kai wato miliyan 1.39. America suna da makamin ƙare dangi, wato nukiliya, guda 685, adadinsu kenan guda 600, guda 6,185. Wannan su ne adadin nukiliya da suke da su. Sannan suna da tanka wadda aka sani da igwa guda 6,100. Wannan ita ce samfurin wato tank ɗin da suke amfani da ita, wato igwa, a ƙasar America. Wannan ita ce yanayin da suke, wannan yanayin da shigar su take, wato su sojojin American kenan. Wannan ita ce yanayin shigar da suke yi. Sannan kuma president ɗin su a yanzu shine Joe Biden, wanda ya anshi mulki ne a hannun wato Donald Trump. America tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu wato faɗa a ji a duniya ma baki ɗaya, domin kuwa babbar ƙasa ce wadda tana da ƙarfin faɗa a ji sosai da sosai a duniya baki ɗaya. Duba da cewa akwai manya-manyan mutane, akwai manya-manyan masu kuɗi wato a duk wanda suke na duniya ne, wanda suke a zaune a wato ƙasa America. Sannan kuma akwai manya-manyan kamfanuna wanda suke a America, wanda ko kamfanin Google yana a America ne baki ɗaya. America ta fi kowace ƙasa ƙarfin mayaƙa, tana da makamai sosai da sosai, wanda ta fi kowace ƙasa yawan nukiliya da wato tank tank tank. Sannan kuɗin da 'yan America suke kashewa ita ce dala, wadda dala tana da matuƙar daraja a duniya, wanda darajar ta ya kai wato a kuɗin Najeriya duk dala ɗaya tana matsayin wato kamar 500 ne a nan Najeriya a halin da ake ciki a yanzu. Wanda aƙalla dala 5,000 ta kai aƙalla miliyan 3 ta nan gida Najeriya. Dala tana da matuƙar wato tasiri akan kuɗaɗen duniya baki ɗaya.
Darajar da dala take da ita shine ya ƙara wa ƙasar Amerika wato ƙarfi a duniya baki ɗaya. Sannan Amerika suna fitar da bajet ɗin da ya kai dala tiriliyan 3.5 zuwa dala tiriliyan 6.6 a duk wata shekara. Sannan a ɓangaren lafiya ma suna da good condition, suna da asibitoci masu kyau sosai da sosai. Ana ba ɓangaren lafiya mahimmanci yadda ya kamata a Amerika. Akwai manya-manyan likitoci na duniya a ƙasar Amerika. Wannan su ne 'yan kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa Amerika ta kasance a mataki na farko a duniya baki ɗaya, wadda ita ce ta ɗaya a ɓangaren tattalin arziki a duniya. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai da sosai. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Hakan ne zai sa a duk lokacin da aka saki sabon bidiyo a wannan YouTube channel za a sanar da kai. Mun gode, mun gode, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.